Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine tsohon shugaban ƙasar Senegal, wato Macky Sall. Macky Sall dai, kamar yadda kuke gani, ya tattara ina shi zai gudu ya fice daga ƙasar Senegal bayan kayar da shi da zababben shugaban ƙasar Bassirou Faye ya yi. Bayan lashe zaɓen da Bassirou Faye ya yi, ya naɗa Usman Sonko a matsayin Firaministan shi. Waye Usman Sonko? Usman Sonko dai wani ɗan adawa ne wanda ya samu ƙwaƙƙwaran goyon baya daga al'ummar ƙasar Senegal, lura da yace yake ƙoƙarin canza ƙasar Senegal tare da korar ƙasar Faransa daga cikin Senegal. Bayan da shi Macky Sall, tsohon shugaban ƙasar kenan, ya fahimci haka, ya yi kutun-kutun tare da sa hannun Faransa, inda aka kama shi aka je aka kulle shi a gidan yari har fiye da tsawon wata 6. Bayan da aka fuskanci cewa tabbas goyon bayan da yake samu daga al'ummar ƙasar Senegal ya yi yawa. To bayan zaɓe ne sai zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya naɗa shi Usman Sonko a matsayin firaministan shi. Waye firaminista? Firaminista ne shine lamba biyu idan ka cire shugaban ƙasa. Bayan shugaban ƙasa sai firaminista. A yanzu dai maganar da ake yi, Macky Sall ya gudu, kuma waɗannan matasa guda biyu sun lashe zaɓe, kuma abin da ya faru a ƙasar Nijar shi ake sa ran zai faru a ƙasar Senegal na korar ƙasar Faransa daga ciki. Yanzu haka dai batun da ake yi, ƙungiyar nan ta AIS wacce ta haɗa ƙasar Mali da Nijar da Burkina Faso na zawarcin wannan zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya zo ya shiga cikinta a yi tafiya tare ta kawo sauyi a ƙasashenmu na Afirka. Lallai wannan tafiya ta AES tafiya ce mai nagarta, kuma a sannu a hankali tana ta kaman ɗaiɗai a Afirka, inda muke sa ran bayan kammala zaɓen South Afirka wanda.